من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya bar mana aron rayuwa, ya ba mu lafiya, ya ƙaddara mana mu sake haɗuwa a wannan yammaci na 10 ga watan Rajab, daren 11 ga watan Rajab, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1442, wanda ya daidai da 22 ga watan 2 miladiya 2021 in ya inganta. Allah ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin marigayi ma'ajin Zazzau Alhaji Yusuf Ladan, Allah ji kanshi da rahama, a wannan unguwa tamu ta Ƙaura cikin garinmu na Zaria a jihar Kaduna, Najeriya. Karatunmu na yau karatu ne a wannan littafi mai albarka, Sharhu Kitabil Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan, wanda asalin littafin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ji kansa da rahama, shi ya rubuta. Sharhin kuma Sheikhun Malami Salih ibn Muhammad ibn Abdulaziz Ali Sheikh shi ne sharhin. Allah ya dace da mu. Za mu tashi inda Sheikhul Islam ya buɗe sabon fasali ko? Haka ne? Ya ce faslun wa idza kana awliya'ullahi azza wa jalla humul mu'minuna al-muttaqun wan nasu yatafadaluna fil imani wat taqwa fahum mutafadiluna fi wilayati llahi bihasabi dhalik. Idan su waliyan Allah Maɗaukakin sarki su ne muminai masu takawa, waɗanda suke da cikakken imani, suke da takawa, su ne waliyan Allah Maɗaukakin sarki. A bisa ƙa'idar faɗan Allah Maɗaukakin sarki, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Ko waliyai su ne muminai taƙiyai. Imani ya ƙunshi duk irin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarni na a yarda da shi, a gaskata shi, a ƙudurta shi a cikin rai. Taƙawa ya ƙunshi dukkan dangin aiki, an gane? Na bin umarnin Allah Maɗaukakin sarki da nisantan dukkan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana, wannan shi ne taƙawa. Wannasu yatafadaluna fil imani wat taqwa, mutane kuma akwai fifiko tsakaninsu wajen wannan imani ɗin da takawa. Wasu sun fi wasu imani, wasu kuma ba su kai wasu imani. Wasu sun fi wasu takawa, wasu ba su kai wasu takawa ba. An gane? Gwargwadon aikin mutum, gwargwadon fifikonsa, gwargwadon kasala da kasawa da sakacin mutum, gwargwadon yadda aka fi shi a wajen imani da takawa. Idan har muminai a imanin ba su zama ɗaya ba, Fahim mutafadiluna fi wilayati llahi bi hasabi dhalik. To wurin samun walittakar Allah Maɗaukakin sarki akwai fifiko tsakaninsu, dace da irin fifikon da ke tsakaninsu wurin imani da takawa. Mun gane wannan, jama'a? Kenan wanda ya fi imani da takawa ya fi kowa samun wilayar Allah Maɗaukakin sarki, jibintar Allah da taimakonsa da kuma ƙaunar Allah da soyayyarsa a gare shi tafi yawa. Shi yasa a cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa babu kamar manzanni, sannan sai annabawa waɗanda ba manzanni ba, daga su sai siddiƙai, sai shahidai, sannan sai sauran bayin Allah na gari. An gane, jama'a? Kuma idan ana maganan a zamani zamani ne, kaga zamanin da ya fi kowane zamani shine zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya fi kowane zamani tsarki, ya fi kowane zamani nagarta. Mutanen da suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba ka da abin da za ka yi ka kamo su. Waɗannan wata baiwa ce Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya ba su. In kana son ka zan mutumin kirki a tsawon mutanen kirki, sai ka so su, ka ƙaunace su, ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara yarda a gare su, kuma kurakuransu da suka yi Allah ya gafarta musu. Wannan shine abin da aka umarce mu da shi. Kama annahum lamma kanu mutafadilina fil kufri wan nifaqi kanu mutafadilina fi adawati llahi bihasabi dhalik. Kamar yadda kafirai da munafukai su ma matakin kafirci ba mataki ne ɗaya ba, wani kafircin ya fi wani muni, wani munafuncin ya fi wani muni. An gane? To haka matsayinsu a wurin Allah Maɗaukakin sarki ba ɗaya ba. Adawar Allah ga waɗanda suka fi munin kafirci ta fi tsanani sama da adawar Allah da ƙiyayyarsa ga waɗanda kafircinsu bai kai na waɗancan ba. Haka ma a fagen munafunci. Mun gane wannan, jama'a? Wa aslul imani wa taqwa, asalin ana maganar imani da taqwa, kana so ka san me imani da taqwa, to ga su kamar haka. Al-imanu bi rusulillahi, imani da manzannin Allah gaba ɗayansu. Wanda yin imani da manzannin Allah hakan yana nuna ka yarda akwai su, ka kuma gasgata an yi su, ka kuma gasgata cewa su ɗin nan mutanen kirki ne, sun kuma fi kowa daraja. Babu mutumin banza a cikinsu, babu wanda za ka tsana ko ka ƙi ko ka ƙyamata a cikinsu, cikin manzannin Allah da annabawansa. An gane, jama'a? Waɗanda Allah ya ambace su da sunayensu a cikin Alƙur'ani mai girma, ka yarda an yi su kuma sunayen nasu kenan. Waɗanda ma Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci al'ummar da aka aike su zuwa gare su, ka yarda da wannan. Cikin Alƙur'ani mai girma yawan adadin annabawa da manzanni da Allah ya aiko da ya ambace su da sunayensu guda 25 ne, kamar yadda kuka sani ko? A cikin Suratul An'ami akwai 18. Kama daga watilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin. Kaga goma kenan ko? Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunusa wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-'alamin. Kaga waɗannan 18 ɗin ke. Wa yabqa sab'atun wa hum Idrisu, Hudu, Shu'aibun, Salihun wa kaza Dhul Kifli, Adamu bil Muhtari qad kutib.
Ko? Kaga sauran bakwai ɗin ke. Wanda idan ka haɗa 18 ga bakwai nawa kenan? 25. Waɗannan su ne annabawan da Allah Maɗaukakin sarki ya ambace su ƙarara da sunayensu a cikin Alƙur'ani mai girma. To dole sai ka yi imani da su. Waje ma'u zalika, abin da zai tattara maka cikan imani da manzanni, al'imanu bi khatamin rusuli Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine imani da cikamakon annabawa Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Kenan ko da mutum ya ce ya yi imani kama daga Annabi Isa har zuwa Annabi Adam ya yarda da su, ya ce bai imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba, wannan kafiri a wannan zamani. An gane? Wannan kafiri ne a wannan zamani. Kamar yadda Kiristoci suke riya haka. Kun san su Kiristoci suna cewa sun yarda da dukkan annabawa, sun yarda da Annabi Musa, sun yarda da Annabi Harun, sun yarda da Annabi Ibrahim da sauransu. Su wanda ba su yarda su bi shi ba shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da wannan kuma suka zama kafirai. An gane jama'a? Kenan imani da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zama wajibi akan dukkan wanda yake cikin wannan al'ummar. Babu wani mutum da za a yi shi a wannan al'ummar ya ce shi yana da wata hanya ko yana da wani annabi da yake bi wanda ba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba sannan ya zama mumini, babu shi. Da wannan ne malamai suka kafirta 'yan Ahmadiyya, mabiya Mirza Ahmad Gulam. Suna cewa sun yarda sun yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma kuma sun yarda da annabtar Mirza Ahmad Gulam. An gane? Alƙadiyani. Sai malamai suka ce sun kafirta, domin yadda da wani annabi bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana ƙaryata annabi, yana ƙaryata Alƙur'ani. Ko? Allah shi kyauta. Sai malam ya ci gaba da cewa fal imanu bihi yatadammanu al imana bi jami'i kutubillahi wa rusulihi. Domin shi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, imani da shi ya ƙunshi yin imani ne da dukkan annabawa da manzanni da kuma dukkan littattafai da Allah ya saukar. Babu wata al'umma da ta yarda da dukkan littattafai ta kuma gaskata dukkan annabawa da manzanni sai wannan al'ummar ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam, mu'minai musulmai a cikinsu. Na ce al'umma ina nufin ummatul ijaba, ba ummatul da'awa. An gane? Wannan al'ummar ita ce ta yarda da Annabi Isa, ta yarda da Injila. Ko? Ta yarda da Annabi Musa, ta yarda da Attaura. Ta yarda da Annabi Dawud, ta yarda da Zabura. Ta yarda da sauran annabawan ma da Allah ya ambata, waɗanda ma Allah bai ambace su ba ta yarda da su. Muna cewa la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. An gane? Mu mun yarda da dukkan annabawa. Shi yasa Ibn Taymiyyah a nan yake cewa shi bai imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to ya ƙunshi yin imani ne da dukkan littattafan da Allah ya saukar, ya ƙunshi yin imani ne da dukkan manzannin da Allah ya aiko. Mun gane jama'a? Domin in dai har mutum cikakken mumini ne ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, to ba zai karyata wani manzo ba, kuma zai karyata wani annabi cikin annabawan Allah ba. Haka nan ba zai karyata wani littafi cikin littattafan Allah ba. Abinda muke cewa shine Attaura, asalin Attaura littafi ne na Allah wanda ya saukar wa Annabi Musa. Amma Amma wanda suke riƙe da shi a yau, wannan ya samu canje-canje, an yi ƙare-ƙare a ciki, an yi rage-rage a ciki, an yi tahrifi, an jirkitar da shi. Haka ma Injila, Bible da suke amfani da shi. An gane? Amma asalin Injilan mu mun yarda wannan littafin Allah ne, kuma an baiwa Annabi Isa, ya ƙunshi shiriya da haske. Malam ya ce wa aslul kufri wan nifaqi huwa al-kufru bir rusuli wa bima ja'u bih. Shi kuma asalin kafirci da munafunci, in kana son ka san tushen kafirci da munafunci, to yana nan a tattare a kunshe cikin kafircewa manzanni da kuma kafircewa abin da manzannin suka zo da shi na saƙo daga wurin Allah Maɗaukakin sarki na littafi da da'awarsa. Fa inna hadha huwa al-kufru alladhi yastahiqqu sahibuhu al-'adhaba fil akhirati. Wannan shine kafircin da wanda ya mutu akan shi to ya cancanci azaba a gidan lahira. Fa inna Allah ta'ala akhbara fi kitabihi annahu la yu'adhibu ahadan illa ba'da bulughi risala. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ba da labari a cikin littafinsa Alƙur'ani mai girma, shi ba zai azabtar da wani ba har sai idan saƙo daga Allah ya iske mishi. Wannan kuma yana cikin tausayi da rahama da jin ƙan Allah Maɗaukakin sarki. Amma in ba haka ba, ai tuni Allah ya kafa hujja, tuni Allah ya yanke hanzari. A tun farkon halitta da Allah ya halicci kowane mutum, ya halicce shi ne akan fitra. Ko? Haka ya tabbata a hadithin Abu Hurairah radiyallahu anhu. Sai dai iyaye ko waɗanda suka fi kowa kusanci ga mutum suke canza shi. Ya ce fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisani. Iyayensa suke mai da shi ba Yahude, ko su mai da shi ba Nasari, ko su mai da shi ba Majusi. Kama tantijul bahimatu bahimatan jama'a. Yadda kaga akuya tana haihuwar zar akuya, ba wani sofa ne na wani abu na daban. An gane? Haka Allah yake halittan dukkan wani mutum a fitra ta imani, ba wani abu na Yahudanci ko Kiristanci ko Majusanci ko wani abu na daban a tare da shi. Hal tuhissuna fiha min jad'a? Kun taɓa ganin akuya ta tashi haihuwa ta haifi ɗan akuya da ƙafa uku? Wa ya taɓa gani? Ko ta haife shi da yankakken kunni ko da guntulallen wutsiya? Kun taɓa ganin haka? Eh, idan ka ga akuya da ƙafa uku ko yankakken kunni ko guntulallen wutsiya, to a duniya hakan ya samu ta. To haka nan in ka ga mutum a Yahudanci ko Kiristanci ko Majusanci a duniya ya zama haka, ba haka Allah ya halicce shi. Har ma Abu Huraira ya ƙara ya ce, ikra'u in shi'tum qawlallahi ta'ala, fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha, la tabdila li khalqillahi, dhalika ad-dinul Qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Mun gane wannan jama'a? Ibn Taymiyyah ya ce qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa kafin nan. Kaga dai tun farko Allah ya halicci mutane akan fitra. Bayan nan Allah mabuwayi da ɗaukaka ya fitar da dukkan zuri'ar Annabi Adam a tsatsonsa kamar ƙwayan zarra, haka ya fidda su. Sannan ya yi yarjejeniya da alkawari shi da su, alastu bi rabbikum, a ayar nan ta Suratul A'raf. Wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala Shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Allah madaukakin sarki ya ce, ka ambata musu yayin da Ubangijinka ya yarjejeniya da alkawari da ‘ya'yan Adama min zuhurihim zurriyatahum, zuri'arsu kowanne aka fitar da zuri'an shi daga tsatsan shi. Mun gane? Yarjejeniya da alkawarin ita ce, alastu bi rabbikum, ashe ba ni ne Ubangijinku mahaliccinku wanda in kuka je duniya za ku bauta masa ba? Qalu bala, suka ce haka yake ya Ubangijinmu ya Allah. Shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Muna shaida dan kar ku zo ranar tashin kiyama ku ce mu mun manta da wannan. An gane jama'a? To duk waɗannan biyun Allah bai wadatu da waɗannan ba, sai kuma ya aiko man annabawa da manzanni. Wa ba'da hadha rusulahu qad arsala ko wa bil haqqi lahum wa bil haqqil kitaba anzala ko likai bi dhal ahdi yudhakkiruhum wa yunziruhum wa yubashshiruhum kay la takuna hujjatun lin-nasi bal lillahi ala hujjatin azza wa jalla. Faman yusaddiqhum bila shiqaqi faqad wafa bidhalika al-mithaqi wa dhaka najin min adhabin nari wa dhalika al-warithu 'uqba ad-dari. Wa man bihim wa bil kitabi kadhaba wa lazama al-i'zannin ma waɗanda ba mu baka da labarin su gare ya musu wahayi ya aiko su. Saƙon shine mubashirina wa munziri, su zama masu yin albishir, su zama masu yin gargaɗi. Albishir shine kwaɗaitarwa da ba da labari game da abin da zai faranta rai ya sa mutum nishaɗi da farin ciki da karsashi, albishir kenan. Wa munzirin in za kuma gargaɗi shine ba da labari game da abin da zai tsorata mutum ya sa ya shiga taitayinsa. Duka Allah ya aiko waɗannan manzanni da albishir da gargaɗi li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul, dan kar wata hujja ta rage ga mutane da za su iya riƙewa su fuskanci Allah da wannan hujjan ba'da rusul, bayan manzanni. To me ya rage kuma na hujja da za su bayar? An gane? Bayan zuwan manzanni ai ba sauran wata hujja kuma ko wani uzuri ko wani hanzari da mutum zai miƙa wa Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya gama yanke hanzarin. Ai a azara man anzara ko? Allah ya yi inzari, don haka dukkan hanzari ya yanke shi. Wa qala ta'ala an ahli nar. Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana game da ‘yan wuta, ya ce, kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. ‘Yan wuta duk lokacin da aka tara wasu taron ‘yan wuta aka jefa su a wutan jahannama, sai masu tsaron jahannama ɗin cikin mala'iku su riƙa musu tambaya na taubihi, tambaya na muzantawa, na tabkiti, tambaya na sa su a kunci da ihraji. An gane? Tambayar ita ce, alam ya'tikum nadhir, ashe manzo bai zo muku ba wanda ya riƙa muku gargaɗi kar ku aikata abin da zai kai ku fadawa zuwa ga wannan wuta? Su kuma za su ba da amsa a lokacin ba maganar ƙarya ko? Qalu bala, su ce tabbas manzanni sun zo mana. Qad ja'ana nadhirun, manzo ya zo mana. Fakadzabna, sai muka karyata wannan manzon da abin da ya zo da shi. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, muka ce Allah bai saukar da wani abu ba, ƙarya kake yi kai manzo. In antum illa fi dalalin mubin. Sai a gaya musu ku ba kowa ba ne face wasu mutane da suke cikin bata wacce take mabayyani. Illa fi dalalin kabir, ku ba kowa bace face wasu mutane waɗanda suke cikin bata wacce take babba mai girma a fili. Allah ya tsare.
Ibn Taymiyyah ci gaba da cewa fa akhbara annahu kullama ulqiya fi an-nar fawjun aqarru bi annahum ja'ahum an-nadhir fakadzabu. Anan Allah madaukakin sarki ya ba da labari duk lokacin da aka wurga wasu ɗan wuta cikin wutan, za a yi musu wannan tambayar ko? In aka yi musu wannan tambayar, amsar da suke badawa amsa ce ta ikirari, yarda da tabbatarwa cewa bi annahum ja'ahum an-nadhir, wannan mai gargaɗi manzon ya zo musu, fakazzabu, amma sai suka karyata shi. Fadalla dhalika ala annahu la yulqa fiha fawjun illa man kadzdzaba an-nadhira. Wannan shi yake nuna cewa babu wanda za a jefa shi a wutan jahannama sai wanda ya karyata manzo. Mun gane? Kar wani ya ji wannan kuma ya fake a nan. An gane? Ce to mutanen da aka yi su kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. An gane? Su kuma ina matsayinsu? Tambaya ce ne muku, ina matsayinsu?
Su akwai wanda suke, akwai annabawan da suka gabace su. In ya kasance suna tsarin addinin annabi da ya gabace su kafin zuwan annabi, to za su shiga aljanna insha Allah.
Wancan annabin ya wuce, da'awarsa ta yanke, ba ma a jin ɗuriyarta, sai su aka yi su a haka, suka zo a haka. To su ina matsayinsu? Gashi wannan annabi sallallahu alaihi wa sallam bai riga ya zo ba.
Ahlul fatra.
Eh?
Ahlul fatra.
Ahlul fatra, eh. Me matsayinsu su?
Tahta mashi'atillah.
Su ne a
Sun san la'arafi?
Eh, tare da 'yan yaran nan da za a yi musu hisabi, za a yi musu kiran hisabi da umarni da za a ci musu wuce, kun ga can gidan, ga gidan ku can. In suka je ba su yi gardama ba, to za a ce su dawo, za a maida su aljanna. In kuma suka yi gardama, to ya nuna cewa ko a duniya ko sun samu zuwan manzo ba za su yarda da shi.
Ba za su bi shi ba, za su yi imani da shi. Jamil. Ahsant. Akwai wani bayani?
Malam, in dai har sun ji da'awan annabi, kamar misali in aka ɗauka mutanen Makka suna ikirarin suna addinin Annabi Ibrahim, to akwai nasoshi da suka zo wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa gab da aiko shi akwai wani ya gan shi yana kuka, yana cewa ya barranta da bautan gumakai da mutanen Makka suke yi, yana kan addinin Annabi Ibrahim. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya gan shi a aljanna, ga kuma wanda ya je kawo musu bautan gumakai, shi ma sai kuma a wani hadisin yake nuna cewa yana wuta. To idan dai mutum ya tsaya akan addinin bai shigo da abu ba, ana mishi fatan aljanna. In kuma ya shigo da shi, to.
A wannan lokacin, lokacin fatara, ba abin da ake ne Allah yake buƙata, yake umurtan irin waɗannan bayan da shi, illa su kasance alal fitra. An gane? Su zama alal fitra. Addinin Annabi Ibrahim kenan. Su zama ala millati hanifiyya. Ba sa wa Allah Maɗaukakin sarki shirka, ba sa bautan gunki. Babu wanda bai san akwai Allah. Amma tsarin yadda za a bauta wa Allah ɗin shi ne annabawa suke zuwa da shi. To amma su waɗannan ba su da wannan tsarin. An gane? Ba wannan tsarin a hannunsu.
Sai su tsaya a iya yadda suke, kar su bauta ma wani. Waɗanda suka tabbata alal fitra, waɗannan su sun sha. An gane? Amma waɗanda guguwar maguzanci ta ɗibe su suka faɗa bautan gumaka, waɗannan sun halaka. Dan babu wani hankalin da zai yadda a ce a bauta wa gunki a matsayin abin bauta koma bayan Allah. Kowa ya san akwai Allah. Mun gane wannan, jama'a? Yasa shi Amr ibn Luhai kai kake magana, wanda ya tafi Sham a cikin tafiye-tafiyensa na kasuwanci, ya ga suna bautan gumaka a can. Kafin shi Amr ibn Luhai din, mutanen Makka suna nan a fitra, suna kula da ɗakin Ka'aba, suna gudanar da al'amuransu na rayuwa da na addini ba shirka. Amma Amr ibn Luhai da ya kawo waɗannan gumaka, sai ya ɗora mutanen Makka akan bautar gumaka, wanda suka bi shi akan haka suka halaka. Mun gane, jama'a? Dan kar wani ji wannan ya zo ya ce maka wai ai waɗannan mutanen Makka irin su Abu Talib da ire-iren su, su ma ai ba annabi. An gane? Sai a ce a shi Abu Talib ma ya halarci annabi. Allah Maɗaukakin sarki ne bai kaddara mishi ya zama cikin waɗanda za su yi imani da shi ba. Har a ƙarshe ya cika da cewa huwa ala millati Abdul Muttalib. Bayan ya gama amincewa da yarda da sakankancewa da addinin nan gaskiya ne, dan ka yarda wannan addinin gaskiya ne, in baka bi shi ba baka zama shi ba. Wasu na togo da wasu daga cikin kalmomi da wasu suka riƙa faɗa, ko shi ɗin cikin kalmomi ko waƙoƙi da ya riƙa. Kamar lokacin da annabi ya fushi ya miƙe ɗin, an gane? Lokacin da suka zo suka sami Abu Talib, su mushrikan Makka, suka yi mishi barazana, suka yi taraliya, suka ce ko ka hana shi ko kuma mu yaƙe shi, in ka tsaya za ka tare mishi za mu yaƙa har da kai. Sai kira Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka daina taɓa allolinsu, kai naka sina su, kar ka jawo mana abin da ni da kai ba za mu iya tarewa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsammanin ko Abu Talib zai miƙa shi. Ya ce to wallahi in suna da isa da sun isa su ɗauko rana daga inda take su sa a dama na, su ciro wata daga inda yake su aje a haguna, ƙarshen isa da ƙasaita kenan ko? Akan in bar wannan abin da nake yi na da'awa zuwa ga Allah, ba zan bari ba sai dai in mutu a kai ko Allah ya bayyana shi. Ya juya zai tafi, Abu Talib ya kira shi. Ce zo, ba fa miƙa ka zan yi ba. Ina nan tare da kai, ba zan bari a taɓa ka ba in dai ina raye. Wallahi lan yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina fasda' bi amrika ma alayka ghadadatun wa abshir wa qarra bi dhaka minka uyuna. ودعوتني وعرفت أنك ناصحي ولقد صدقت وكنت ثم أمينا وعرضت دينا قد عرفت بأنه من خير أديان البرية دينا. Me rage mishi ya shiga ko? Sai ce laulal malamatu aw khidabu masabbatin lawajadtani samhan bi dhaka mubina. Allahul musta'an. Na kawo wannan dan irin waɗannan shubuhohin ana yawan jefo su a 'yan kwanakin nan, musamman yadda wancan mutumin na Kano ya fara tada ƙura akan wasu dawabit na addini, yana ƙoƙarin ya girgiza su, ya girgide su, wancan Abdul Jabbar ɗin. An gane? Allah shi kyauta. Wa qala ta'ala fi khitabihi li Iblis. Allah madaukakin sarki ya faɗa a magana da yake wa Iblis. Ya ce la'amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Ya ce wallahi sai na cika jahannama da kai, sannan sai na cika jahannama da ire-iren mutanen da suka bi ka daga cikin 'ya'yan Adamu ɗin gaba ɗaya.
An gane? Fa akhbara annahu yamla'uha bi Iblis wa man tabi'a wa man ittaba'a. Sai Allah ya ba da labarin zai cika wutar jahannama da Iblis da kuma wanda ya amsa kiran Iblis ya bi shi. Allah ka tsare mu. Fa idza muli'at bihim lam yadkhulha ghayruhum. Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kan Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam. Kaga wani istinbati, ya ce in aka cika jahannama da Iblis da wanda suka amsa kiran shi suka bi shi, lam yadkhulha ghayruhum, wanda ba waɗannan ba ba zai taɓa shiga jahannama ba kenan. An gane? Fa ulima annahu la yadkhulu an-nara illa man ittaba'a ash-shaytana. Da wannan ya bayyana ƙarara aka sani cewa ba wanda zai shiga wuta sai wanda ya bi shaitan. Wa hadha yadullu ala annahu la yadkhuluha man la dhanba lah. Wannan yana nuna cewa wanda bai da wani zunubi ba zai shiga wuta ba. Shi yasa ita wuta in bata cika ba ma, aljanna Allah ya alƙawarin sai ya cika aljanna sai kuma ya cika wuta. An gane? In aka kwashe kowa da ya cancanci ya shiga aljanna, aka gama kwashe wanda akwai misalin ƙwayar komayya, ƙwayar zarra na imani a ranshi, aka kai su aljanna. Ga kuma aljanna da sauran space. An gane? Akwai sauran fara. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya halitta wa aljanna wasu mutanen a saka su a ciki. Sai dai an cika ta. Wuta ko in aka zuba, aka zuba, aka zuba, duk wanda ya kamata ya shiga cikin mutane da aljanu da ma duwatsu. An gane? Ta ƙi cika. Tana hal min mazid, hal min mazid. Tana za ta ƙara, za ta ƙara. An gane? Sai Allah Maɗaukakin sarki ya cika ta, ya ɗora mata ƙafarsa. An gane? Hadisi ne ingantacce. Sai ta yi inziwa'i. Sai ka duba idan abu yana, idan kaman zani, an gane? Yana a haka, aka ɗora mishi dutse mai nauyi, me ke faruwa? Zai sauka, zai sauka. To haka nan za ta yi wannan saukan, nan ya haɗu da nan, ya haɗu da nan. Ta ce na ƙoshi, ta ce ta ƙoshi, kat, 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 haka za ta ce. Ta cika, ta cika. An gane? Ku duba rahamar Allah Maɗaukakin sarki, bai halitta mata wasu ya zuba mata a cika ta da su ba. Dan baya azabtar da wanda bai yi zunubin komai ba. An gane? Aljanna kuwa da yake rahamarsa ce, sai ya halicci wasu mutanen aka zuba su a ciki. Rahama ce. Allah ya dace da mu. Wuta ba mai shiganta sai wanda ya saba ma Allah. Wanda bai da wani zunubi ba zai shiga wuta ba. Fa innahu mimman lam yattabi'i shaytana. Don wanda bai da zunubi yana cikin waɗanda ba su bi shaiɗan sun amsa kira da kururuwarsa ba. Walam yakun mudhniban, bai zan mai wani laifi ko zunubi ba. Wa ma taqaddama yadullu ala annahu la yadkhuluha illa man qamat alayhi al-hujjatu bir-rusul. Kuma duk bayanin da ya gabata nan a baya yana nuni zuwa ga cewa babu wanda zai shiga wutan nan sai wanda hujja ta tsayu a kansa ta hanyar aiko manzanni suka kuma zo suka yi da'awa, suka yi kira zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ɗin ya ƙi amsa kiran, ya ƙi bin tsarin ko layin. An gane? Allah Maɗaukakin sarki ya dace da mu. Ina ga sai mu kwana. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu a lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana. Ya nuna mana inda daidai ɗin ke ba mu ikon gyara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.